Kallon mu kai tsaye, wato wannan dai wasa ne za a fafata tsakanin Ɗan Aliyu Ɗan Shago da shi da Garkuwar Cindo.
Wato sarki mai tuta uku kenan, wanda wannan shine dambe na takwas za a idan suka fafata tsakanin su, inda kaga damben su na farko sun soma shine a shekara ta 2000, wato ranar 13 ga watan 11 shekara ta 2018, wanda ranar ne suka fara dambe tsakanin su, kuma sun yi shi ne a Mararraba Yanya a gidan dambe na wato Idris Bambariya, wanda shine can ne suka fara dambe a tsakanin su, wanda suka yi a shekara ta 2018. Sai damben su na biyu kuwa sun yi shi ne a ranar 4 ga watan 3 na shekara ta 2020, wanda shi ma suka yi duro tsakanin su, wato a wanda suka baba za su ma tsakanin su a damben da suka yi. Haka damben su na uku ya zo ne a ranar 15, wato a ranar 15 ga 14 ga 16 ga watan 4 na shekara ta 2024, wanda shi ma aka ƙara a yi a Mararraba Yanya, wanda aka yi tashi duro ba kisa. Sai kuma na gaba wanda aka yi a ranar wato 7 15 ga watan 7 na shekara ta 2025, shi ma da aka yi fafata tsakanin su, Tindo da kuma Ɗan Ali, kowa ya buge wani. Dan Aliyu Zaki kenan, wato da yake naɗe hannun shi a wannan wurin, wanda wannan dambatawa tsakanin shi ne da sarki mai tuta uku Garkuwar Cindo, wanda ba wannan gidan shine damben shi na biyu da zai yi a jihar Sokoto, amma dai dambe na kuɗi da ko in ce na gasa, wannan ne na farko da zai dambata tsakanin shi da Garkuwar Cindo, wanda gaba ɗaya tun lokacin da aka soma dambe a jihar Sokoto, wannan ne karin farko da ya zo Sokoto kuma aka sami shi wannan damben da zai dambata tsakanin shi da sarki mai tuta uku, wato Garkuwar Cindo, inda Ɗan Aliyu ya samu nasara akan Garkuwar Cindo har so biyu zamu ce a wannan jadawalin, inda shi ma Garkuwar Cindo ya samu nasara akan shi, wato 2-1 kenan idan muka duba a tarihin haɗuwarsu. Sai kuma ɗayan ragas da aka yi wanda ba a ba tabbatar da wanda ya samu nasara ba, wanda aka yi a gidan dambe na wato Open Theater da ke a Mai Gero Theater a jihar Kano, wato Open Theater da ke a jihar Katsina, Najeriya. Wato Alhaji Usman mai kifin yan gayu, wato kifin ka ya fi nama daɗi, Abato Lagos. Alhaji wato Yanusa mai agogo da gilas da ke babbar kasuwar Sokoto. Haka ma Alhaji Baban Gida a Saba a Bari. Alhaji Abu Matawali, chairman na Kura da jihar Sokoto, ya ce waɗanda ba da kai ba ya yi daɗin kallo, wato wannan ana yi muna jin daɗi za mu ce. Ba Aliyu Zaki kenan, magoya baya na ɓangare wato arewa suka waƙa mishi kuɗi, wato Ɗan Aliyu Ɗan Shago, Ɗan Aliyu Zaki, Ɗan Aliyu Zaki kenan, wanda shine zai fafata wato a daidai wannan lokacin da Abdullahi ya riga ya ɗauko kiɗin shi, kuma sai wannan gumurzun ne a da shi da Garkuwar Cindo, tsohon sarki mai tuta uku, a daidai wannan lokacin. Wato Ɗan Aliyu Zaki kenan, Ɗan Aliyu wato wanda a iya gani na gaskiya a ganin da nema 'yan dambe, ɗan dambe wanda ka gan shi a in ka cire Ali Kanin Bello zai yi wuya ka kawo wani ɗan dambe wanda ya cika, wanda yake ukeke kamar Ɗan Aliyu Zaki. Kuma Ɗan Aliyu wato wannan fafatawar zai yi tana a wannan lokacin, wato muna so mu ga. Ɗan Aliyu Zaki. Ɗan Aliyu Zaki, ɗan sarki mai tuta uku kenan, Garkuwar Cindo, wanda tuni ya koma cikin hili bayan ya ga wato Ɗan Aliyu Zaki ya riga ya shiga hili, wato a wannan dambatawar da za a yi tsakanin su a daidai wannan lokacin da yake su ya kai bango, an riga an kai gargara, za a yi tataburza, za a yi dakan sakara 'yan Sakkwato, za a yi gumurzu, za a ɓarji gumi, za mu so magawar za ta fafatawa. Fatar mu ne shine rauni targaɗe kariya ga 'yan dambe, Allah ya kare jama'a. Sun kakula gida ya riga ya cika, 'yan kallo a kowane gehe, wato su wato ɓangaren magoya baya kenan, wanda kaga gida ya riga ya cika, wanda a cikin wannan naga Alhaji Nusa mai agogo da gilas da ke babbar kasuwar Sokoto, wanda shi ma yana a wannan wurin, da ciyaman na kudu shi ma Alhaji Abu Matawalle, Alhaji Baban Gida a Saba a Bari, Usman mai kifi yan gayu ma gashi can ina ganin shi, amma dai a ciki a jan wato Abatuwa da ke a jihar Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi, wanda a wannan ɓangaren kaga gida ya riga ya cika kuma za a yi wannan fafatawar. Fatar mu dai shine wannan damben a yi lahiya a ƙare lahiya.
Da minti 52 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamashe ke tare da ku kai tsaye da Muhammadu Sani gidan dare, inda mu da ku za mu haɗu mu shaida wannan fafata tsakanin ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Jamus, ɗan Aliyu Arewa, ɗan Aliyu ɗan Shago, sai Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, wato alin gidan taka lafiya. Aliyu ɗan Shago dai ɗan damba ne wanda yake haifafan jihar Katsina, ɗan Dutsen Ma, sai Garkuwar Cindo wanda ke Kebbi. Ɗan Aliyu hannun hagu mai kallo. Wanda dai haɗuwa ne guda bakwai, wanda haɗuwa ce ta takwas wanda suke tare da su, inda an fafata wannan wasa ranar 15, a ranar 4 ga watan 3 shekara ta 2020, inda aka fafata wannan wasa tsakaninsu. Aka ƙara wannan wasa ranar 16 ga watan 4 a Maraban Yaya, inda wasa ya tashi can jaras, wato wasa wanda kowa bai kashe kowa ba, inda aka sake fafata wannan wasa ranar 15 ga watan 4 a Maraban Nyanya, inda Garkuwa ya yi nasara a wannan wasa. Aka ƙara fafata wannan wasa a Maraban Nyanya 13 ga watan 11 shekara ta 2018, ita ma wannan wasa ba ta ba. Aka sake buga wasa ranar 24 ga watan 11 shekara ta 2015, inda ɗan Aliyu ba ta isarka, inda ɗan Aliyu ɗan Shago ya suma da Garkuwar Cindo kisa mai wahala kasuwar duniya.
Da ke a jihar Katsina kenan, wanda sai kuma wato duka wannan fafatawa da ake ci gaba da yi, inda fafatawa ta ƙarshe da suka yi tsakanin su ita ce wadda aka yi
Akwai dambe uku wanda muka zaɓa saboda
ranar 12 ga watan 12 na shekara ta 2024, wanda aka yi a jihar Katsina, inda aka yi raga tsakanin su a gidan Aminu Dan Auta, wato a jihar Katsina kenan, a Afon Tiyata. Sai wannan fafatawar da za a yi na tsakanin su a jihar Sokoto. Wannan ita ce karin farko da za a yi wannan fafatawar a jihar Sokoto, kuma tuni da ciniki ya faɗa a wannan gumurzun, wanda har yanzu in ka kula da ganin wannan dambe, kasan dambe ne na goraye na kuraye, kar ta san karce tsakanin su, duk da yake kowa ya kashe wani kuma an yi canjaras, amma duk da haka dan Aliyu yake gaba da kisa biyu, Garkocin da yake da kisa ɗaya, sai kuma canjaras da aka yi da ragas.
So canjar zaragas ne wato ta fafata tsakanin yan dambe. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos, kifi ba naka ba shara ne ji Muhammadu Sani gidan dare, baban Abdul da Halifa manaja da Sokoto, Jabir Sada Bigi Sokoto.
Don haka
Dan Aliyu ɗan Shago hannun hagu mai kallo.
Da na Najeriya gaba ɗaya.
Kebbi.
A over winning about you.
Garkocin Do, kowanne yana ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara da ke tsakaninsu. Da kamar sarbar dan Nasaru Abban Fati yar gata, alƙali da saki ya ce a ji a sha ruwa dawo.
Direct zai mai da su, direct, direct, direct.
A haka kawai. Allah ya kashe muna wayar kican. Malam na arewa.
Garkocin Do sun tafi direct wannan wasa. Garkocin Do akan kare ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan Aliyu ɗan Shago, Garkocin Do.
Kan. Wane ne? Ok, ya yanzu ina aka
Garkocin Do, Garkocin da ya kai ɗan Aliyu da'ira ta 18. Garkocin Do.
Kan ka san
Ɗan Aliyu ɗan Shago gida ya tsaya cak, ba farmaki. Aliyu.
Aka da Allah tashi da nan. Tashi ni ce da nan ko ba ka ji. Me ruwan ka?
Garkocin Do, ɗan Aliyu ɗan Shago.
The war is on. The battle
Fafato da wasa ya ci gaba da yi
Ga Alasa.
tsakanin Aliyu ɗan Shago.
Shagon ɓoye. Alasan shagon ɓoye. Alasan shagon ɓoye.
Ogan ɓoye ne.
Kai dan ubanka ka kire ni kana maganar ɗaki. Alasan shagon ɓoye. Ka sani. To,
Ɗan Aliyu ɗan Shago.
To kai tashi da nan kai.
Shiga da kyau, Garkocin da ya kai kyakkyawan niyyar farmaki, inda Aliyu ɗan Shago ya ankare da zuwansa. Ɗan Aliyu, Garkocin Do, Dan Aliyu na Shago, garkocin do Dan Aliyu yana bushiya. Wannan wasa ta maimaita kanta ranar 13 ga watan 11 shekara ta 2023, inda aka yi draw a Abuja.
₦200,000.
Aka sake maimaita wannan wasa ranar 12 ga watan 12 shekara ta 2024, inda aka yi ragas a Katsina duk ɗakin tara kara. Aka sake ranar 24 ga watan 11 a Maraban Nyanya,
200,000.
Inda Dan Aliyu Dan Shago
Ina Umaru?
Inda garkocin da ya samu nasara a wannan wasa.
200,000.
Garkocin do Dan Aliyu Dan Shago.
Jama'a.
Dan Aliyu shiga mai kyau, garkocin da rataya.
Ba san wani kada wanda ya buɗe.
Rataya.
Na ubanka, kai ma na ubanka, na ce ka na ubanka, kai ma na ubanka.
Dan Aliyu.
To Aminu, ka raba su mana tsaron dangi.
Haka suke yi, haka suke yi.
Na ubanka. Kar ta san kar.
Dan Aliyu.
Aminu da cikin ga muna dambe mu mana. Ba busa za ka yi ba. Shi kenan kawai, ba busa za ka yi. Da muna dambe.
Haji fa. Yayi abu.
Sun zama mahaukata.
Eh?
Mu mahaukata.
Duk wanda ya motsa ne baya yi.
Wayan duk arewa.
Dan Aliyu.
Babba. Wannan na ashage arewa yanzu.
Dan Aliyu.
Wane ne? A'a.
Shiga garkocin da Dan Aliyu Dan Shago, dama motsin kowanne. Dan Aliyu, garkocin da.
Wallahi za a yi. Garkuwa.
Dan Aliyu Dan Shago da mutum na biyu.
Ita bilan kai ta bilan.
Aminu.
Wallahi in baka yi ta ba ina ba haka shi. Ita nice. Ita kai ɗauki yaro mai get out of here.
Shiga Dan Aliyu.
Ita nice.
Garkocin do Dan Aliyu Dan Shago, garkocin do.
Ina ɗan shege a cikin.
Dan Aliyu Dan Shago, garkocin do. Dan Aliyu rataya.
Kowa shi ne.
Aliyu, garkocin do.
Cikin nan da ake wallahi. Sarki.
Dan Aliyu Dan Shago.
Wallahi cikin nan da kuke.
Garkocin do.
Ka san kan. Sarki ya san sarki. Sarki ya san zaki.
Dan Aliyu.
Ta san gurmaɗa. Gurmaɗa ta san arewa. Yanzu ku diba ku waɗanda yara masu tasowa.
Dan Aliyu.
Wai lahiyar waɗanda yanzu. Yanzu ku dibi damben da garkwancin da a Najeriya. Ku dibi damben ɗan Aliyu a Najeriya. Wayo suna ana kallo. Ba su shaye-shaye. Na rantse da Allah, duk mai shaye-shaye dabba ne. Wallahi bai da mental ability and thinking.
Dan Aliyu, garkocin da na sanya amfani da wannan dama.
In ka sake magana, wallahi kana yi tafi don ba ka ce ma ubanku da kace ba. Kuma na tabbatar da na yanzu ku kowanne. To in iskancin kana kai da wani ne ka na.
Garkocin do.
Kai sarki.
Dan Aliyu Dan Shago, garkocin do.
Kai zaki.
Garkocin do. Dan Aliyu rataya, garkocin do. Dan Aliyu.
Dan Aliyu zaki.
Dan Aliyu Dan Shago.
Tun da ya tare hanya.
Garkocin do.
Wanda dambe na mutuwa na kai.
Garkocin do. Aliyu Dan Shago ya rasa wannan dama.
Kai shage. Coach Sakwara. Coach Sakwara yana kwale ka. Ba a minti 6 ba, a minti 3 ba.
An yi.
In an yi minti 3 sai a dakata. To ka dakata mana insha Allah. Kowa na gani da inda yake, don haka kowa kada ya shigo. Shi garkuwa an buge shi, wallahi bai kuma irin wannan tashi ba. Shi kuma a'a, kowa na da hujja.
Garkocin do. Dan Aliyu Dan Shago.
Ya ci sarki, ku kai Aliyu zaki fama.
Garkocin do. Dan Aliyu, garkocin do. Dan Aliyu ya suma da Dan Aliyu Dan Shago, ya suma da Dan Aliyu Dan Shago.
Turmi na farko, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Hannun dama mai kallo, gajeren wando da hula baka a kansa. Dogon Baura ne tun da ya zo wannan gida ya sha doke-doke. Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Dogon Baura, shiga mai kyau. Dogon Baura yana kai kyakkyawan attack. Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago, Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Dogon Baura ya taka wuta, ya farfado, ya dawo. Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji shi ma. Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Ana cin kuɗa kwado. Dogon Baura, Dogon Baura, Dogon Baura, Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji. Dogon Baura, Shagon Bago Alkawaji ya suma da Dogon Alkawaji. Ya suma da Dogon Baura da yana ta 18. Baura kenan yake ƙoƙarin ya farfaɗo. Dan turmi na farko, Bagon Alkawaji daga ɓangaren Guramada, hannun dama mai kallo, gajeren wando baki. Bagon Alkawaji, Bagon Bi Sama'ila.
Don kun ba da ₦1000.
Bagon Bi Sama'ila.
Zai ja rigima.
Ba haka Alkawaji. Yaron ka ya kawo lafiya.
Bagon Alkawaji.
To jama'a, ga maganin ulcer.
Bagon Bi Sama'ila.
Naira wuce garanti.
Bagon Bi Sama'ila.
Bahagon Alkawaji.
Bagon Bi Sama'ila, shiga mai to. Bagon Alkawaji ya kai kyakkyawan farmaki. Usman mai kifin gayo a batuwa Lagos. Bagon Bi Sama'ila, Shagon Bagon Alkawaji, Bagon Alkawaji, Bagon Alkawaji, Bi Sama'ila, Bi Sama'ila. Bagon Alkawaji ya killace shi da daga sakwara ɗan Lagos a da'ira ta 18.
Ga waƙa ka.
Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamashe ke tare da ku kai tsaye na yasu babban lamba da bane fafata a tsakanin Dogon Alasan.
Ka tashi ka koma can inda kake zama.
Dogon Alasan dabba ne na fasa kamar lauta wuta. Bagon Aliyaro daga ɓangaren Gurma da Musa da garan maganin babba sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas bare suwa Kamal Usman mai kifin gayu Abatuwan Lagos. Baba Abdu da Khalifa, shiga mai kyau. Dogon Alasa.
Gana ana cewa.
Dogon Alasa, Dogon Alasa, Kamal lauta wuta. Bagon Aliyaro, Kamal, Dogon Alasa, Kamal. Shiga Kamal lauta wuta. Bagon Aliyaro, Kamal, Dogo Alasan, Dogon Alasan, Dogon Alasan, dabban fansa. Kamal, Kamal, Dogon Alasan, Dogon Alasan, ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Dogon Alasan, Kamal, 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 Dogon Alasan.
Hey!
Kamal, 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 Kamal da wuta wuta. Bagon Aliyaro, Kamal ya karya tsaron.
Kamal. Kamal. Hey, hey. Ya daina shiga gabana ne. Kamal! Kamal! Ya ɗauko fasa wajen dogon dogo. Fatalwa a wancan mama. Dogon dogon Bago Zayyanu. Dogon dogon Bago Zayyanu. Dogon dogon Bago Zayyanu. Fatalwa a wancan mama. Fatalwa. Dogon dogon wancan mama. Fatalwa. Fatalwa. Dogon dogon Bago Zayyanu. Dogon dogon Bago Zayyanu. Ya killace shi da daga sakwara da Lagos da 18.